Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Tawa soyayyar kashi na 52. Gaba ɗaya kotun kowa ka kalla hawaye ne yake yi na tausayin wannan bawan Allah. Iyalinka da dukiyarka ce duk an ƙwace, an mai da kai mara komai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen tambayar Muhammad me ya faru bayan tafiyarsa da iyalin ɗan uwansa a matsayin nashi da kuma abin da ya kashe matarsa. Muhammad ya sunkuyar da kai cike da raɗaɗin zuwan wannan ranar, ya rintsa ido yana tuno zancen malaminsa ba. Ba haka kawai yake komai ba domin akwai malami mai duba masa. A lokacin ya tuno zancen malamin da yake gaya mai. Akwai wani mutum da ka kashe, sai dai ka yi kuskuren barin ɗansa a raye, domin kuwa shi zai kawo ƙarshen ka. Ina tabbatar maka da duk ranar da kuka yi magana da ɗan uwanka cikin jama'ar da ta haura 10, to ranar tonuwa asirinka ce. Babu kuma sauran rufa-rufa a ranar. Bai san wani yaro ne zai zama ƙarshensa ba don ya kashe mutane da yawa, haka bai taɓa kawo Saif ba ne. Ya ci gaba da cewa, bayan na bar garin da su ne na tafi garin Salka satin mu 2 kafin mutuwar Muhammad da kuma sakin Aisha. A kuma lokacin ne na ga tana min wani irin kallo, sai dai bata ce komai ba. Tun dawowar mu ba ma da shimfiɗa da ita ba saboda ina nuna tashin hankalin rashin aminina ne. Sai lokacin da na ga ta ɗan sako, sai dai a ranar ne Allah ya yi ajalinta saboda ta gano ni ɗin ba mijinta ba ne, kuma ta kuma ƙi bani haɗin kai, haka tana neman tona min asiri. Kokawa sosai muka yi kafin Allah ya bani nasara, na danne ta da fulo har sai da ta mutu, don bana son barin duk wata tangarɗa balle ta ce za ta sanar da duniya waye ni. Da asuba na fasa kukan rashin ta aka mata sallah, aka kai ta, mutane ana ta bani haƙuri. Daga nan ne na sissiyi kadarori da kuɗaɗen kadarorin Muhammad. Gani kamar arzikin zai yi yawa ne na a fara tuhumata tunda ba sani na suka yi ba, ya sa na saka wa wasu abubuwan suna Ammar da Afiya, na ringa sa musu Afmar da MM da kuma abubuwa kala-kala. Allah ya sanya min albarka na shahara na zama abin da na zama. A farko na ɗauki Ammar da Afiya kamar ‘ya'yana, sai daga baya Alhaji Rabi'u abokina yake ankarar da ni kuskuren ɗora sunayensu da nai da kuma irin abin da zai faru ranar da suka gane gaskiya. A shawarar ne yake faɗa min kawai na kawar da su ta hanyar da ba wanda zai gane ni ne. Na kuwa ɗauki shawarar hakan, na kuma yi amfani da ceton Afiya da Saifuddin ya yi wajen ‘yan daba. Na ce likita ya ce ya yi mata fyaɗe ya kuma haɗa report na ƙarya. Take likitan ya ji kuɗi ko musu bai mun ba, ya yi yadda na ce. A lokacin ne kuma na tsaya kai da fata duk da ba a fili ba, har sai da na ga auren Afiya da Saif ɗin ya ɗoru. A wauta ta idan ban kashe ta ba na kashe mata rayuwa, musamman ra'ayin riƙau ɗin da na ga Saif ɗin na da shi. Na sani a yadda yake son azabtar da ita ba zai bari ta yi amfani da kowace kadara ba. Ni kuma sai in yi amfani da hakan in sauya sunan kamfanin zuwa nawa. Ni ne kuma na kwashe waya da duk ATMs ɗinta a hanyar mu na kai ta gidanta da kuma niyyata na hana Ammar zuwa wajenta tsawon watanni ba don wani dalili da ya faɗa ba. Shi kuma na yi tanadin miyagun ƙwayoyi da koken na sa masa a cikin kayansa ta yadda jami'an tsaro suka kama shi. Ba jami'an nan ba, jami'an can Dubai ɗin nake so, shi ya sa na hana jami'an nan su bincike shi wani sosai bayan na toshe bakunan su da 'ya'yan banki. Kamar yadda na tsara kuwa haka aka kama shi tare da yanke masa hukuncin shekara 50. A idon duniya na tayar da hankalina na yi ta zirga-zirga wanda ba abin da nake tattaunawa da mutane face sabgar business ɗina.
Ban san ya aka yi ba kuma ban san me ya faru ba, sai jami'ai na gani a ɗakina na hotel suka taso ni a gaba har motarsu, wanda daga nan ban kuma sanin me ya faru ba, sai buɗe ido na yi na ganni a wani ɗaki, daga nan kuma sai a kotu. A nan ne aka yanke min hukuncin ɗaurin rai da rai bayan an tabbatar da laifin kashe Alhaji Muhammad. Sai dai a tunaninsu ni ɗin ne Mahmud na gaskiya. Bayan an kai ni gidan yarin ne muka haɗa baki da shugaban gidan bayan uban kuɗin da abokina Alhaji Rabi'u ya sakar masa. Suka bar ni na yi tafiyata, sannan na aiko da madadina wato Mahmud, wanda kamar yadda na faɗa masa duk wani motsinsa na sani. Irin tsinuwar da Fafa ya sha ba kaɗan ba ne, ba tare da wani damuwa ba aka yanke masa hukuncin rataya, wanda kafin a sa ranar da za a rataye shi, za a kai shi gidan kurkuku mai matuƙar tsaro. Haka aka tashi taron, Ammar da Afiya na ganin komai kamar a mafarki. Abba kuwa tun da aka gama yanke hukunci Saif ya sa aka fita da shi a sirrance zuwa mota aka wuce da shi gida. Duk zarar idon da Afiya take yi bata gan shi ba, sai hankalinta ya tashi. Bata san sanda ta kwasa da gudu zuwa wajen Saif ba tare da riƙo hannayen shi duka biyu tana numfarfashi. Yaya Abba, yaya Saif, ban ga Abba ba, baya nan ya kuma ɗauke shi. Riƙo ta ya ganin yadda ƙirjinta yake ɗagawa yana sauka cike da fargaba kar ciwon ta ya tashi. Bai kuma ɗauke shi ba. Ya ce bai kuma ɗauke shi ba, ni ne na ɗauke shi. Take ta ja wani dogon numfashi. Yadda ya ce ɗin ta yi ta zuƙi numfashi mai tsayi ta sauke kana ta buɗe ido. Don Allah yaya ka kai ni wajensa. Yaya, me yasa mutane suke da mugunta haka? Me Abba ya masa da zafi haka? Kalli fa ma ɗingishi yake kaɗan ko ya ji masa ciwo ne. A fahimtar da ya yi a ruɗe take gaba ɗaya kuma bata ma gane me yake cewa ba, sai kawai ya ja hannunta zuwa mota. Suna shiga bai tsaya jiran komai ba ya nufi asibitin da aka canja wa Abba. Yana tuƙi yana kallon lokaci bayan lokaci. Ya tausaya mata ganin yadda ta rikice, sai dai ya san dama dole haka za ta faru. Bata tashi da mahaifiya ba, babu dangi na kusa ko na nesa, sai yayanta da ɗan uwan yayanta ɗan uwanta, wanda yanzu kuma tashi ɗaya ɗaya a ce wannan mutumin ba mahaifinta ba ne, ya kuma tabbatar da hakan a gabanta, ai dole ta ruɗe. Ta mai mai sauƙi a kan yadda ya yi zato. Ko gama fakin motar bai yi ba ta fara kici-kicin buɗe ƙofar ta fita, sai kawai ya danna ƙofofin lock kana ya dawo ta jikin ya dawo jiki ya jawo ta jikinsa ya mata kyakkyawar runguma. Daga yadda ya ji bugun zuciyarta ya san ba normal take ba, gashi babu maganinta a kusa. Hijab ɗin jikinta ya cire mata don ta ɗan sami iska, haka kuma ƙaramin scarf ɗin abayar da ta ɗaura. Rigar ya kamo ya cire ita ma, duk ya ajiye a gefe, ya rage daga ita sai skin tight da ta saka daga ciki. Allah ya sa ta sa vest, duk da kuwa ba ruwan Saif hakan zai mata, zai iya cire mata ita. Sake jan ta ya kwantar a faffaɗan ƙirjinsa, ita ma ta lafe kamar wata mage. Gashin kanta ya shiga shafawa yana mata susa, abin da ya sa ta rufe ido tana sakin ajiyar zuciya. Sun daɗe haka sai da ya ji bugun zuciyarta ya fara yin normal sannan ya ɗago ta. Sai a sannan ta lura da aika-aikar da ya mata, don ɗazu ba ta gane komai ba don ba ta hayyacinta. Juya masa baya kawai ta yi ta mai da rigar kana ta juyo. Don Allah mu je in gan shi. Hijab ɗin da bata maida ba ya nuna mata da ido. Ta ɗauko ta sa sannan ya buɗe ƙofar ya fita. Ita ma ya buɗe mata suka yi cikin asibitin. A can bakin kotu kuwa ko da suka fito babu Saif da Afiya. Hajiya Kaka dai ganin su biyun duk ba sa nan ya sa ta gane shi ya tafi da ita. Ummu kuwa da bata yi tunanin haka ba ita ta tambaya, ina Surayya? Allah ya sa ba wani waje ta yi ba a ruɗe. Suna tare da brother, mu je ga mota nan mu tafi gida.
Ammar ya ba ta amsar da ta sa ɗan cikin Amal wuntsulawa. Dafewa ta tana kiran wayyo a ranta, don gani take ita kuma tata ta ƙare. Yanzu an ce babansu ba shi da laifi, haka kuma shi ya shirya makircin fyaɗen shi. Shin haka na nufin Saif zai bayyana soyayyar shi ga Afiya har su koma zaman aure kamar kowa, kamar kowane ma'aurata? Kenan da tuntuni ta fahimci yana son yarinyar, kawai yana dakatar da kansa ne. Wannan tunanin ne ya addabi Amal ya hana ta natsuwa har suka kai gida. Duk yadda kaka ta yi da ita ta zauna a falo ƙi ta yi, sai da ta shige ɗaki don ko kaɗan zuciyarta ba ta mata daɗi. Su kuwa a falo bararrajewa suka yi suna mai da zance cike da farin ciki. Ranar Ummu da kanta ta shiga kicin ta haɗa musu abinci na musamman mai daɗi ta jera a dining tare da yin kwalliya mai kyau. Ko da suka shiga asibitin sai da ya kira yaronsa da suka yi processing canja Abba asibitin, ya tambaye shi room number ɗin. Kamar ta ƙwace wayar ta tambaya don kanta take ji, gani take kawai ba a natse take ba, kuma gani take kamar ja mata aji yake. Tunda suka nufi ɗakin gudun bugun zuciyarta ya ƙaru, wani irin yanayi take ji da kaf rayuwarta ba ta taɓa jin makamancinsa ba a kan kowane mahaluki. Tura ƙofar ya yi ya sa kai ɗakin, bakinsa ɗauke da sallama, sai kuma ya dakata ganin yadda waje ɗaya ta coge waje ɗaya tana zare ido. Hannunta ya kamo tare da shigar da ita ɗakin ya maida ƙofar ya rufe. Tun sallamar Sabe ya miƙe zaune kan gadon da kwanciyar da ya yi, yana kallon ƙofar da yake iya hango rabin jikin Saif. Idonsa a wajen lokacin da Saif ya sako ta. Take suka faɗa cikin nata, ta ɗago don ganin yana ina. Kallon cikin ido suka yi wa juna da ya sa jikin Afiya ɗaukar rawa, wani irin so da ƙaunar abban nata ya shiga huda fatarta da naman jikinta yana shigewa can cikin jininta. Sun ɗan daɗe haka yayin da Saif ya koma gefe yana kallon su, shi ke da tausayi, cike da tausayi. Ta wani ɓangaren yana jin daɗin kasancewar wanda ya zama silar haɗuwarsu da bayyanar ɓoyayyiyar alaƙarsu. A hankali Abba ya ware mata hannayensa alamun ta taho kamar mai koyon tafiya. Haka ta shiga takawa a hankali har ta kai gabansa ta tsaya. Lumshe mata ido ya yi alamun ta ƙaraso. Ai kuwa ta afka jikinsa gaba ɗaya tana sakin kuka mai tsuma zuciya. Shi ma hawaye ne suka shiga gudu a kan fuskarsa, ya sa hannu ya sake matse ta jikinsa. Bakinta na rawa ta shiga furta harafin sunansa da take ji na Abba. Wannan karon kam Saif duk dauriyarsa sai da ya cijewarsa, sai da ya ba su baya ya goge ƙwallarsa. Wani irin ɗaukan alhaki ne wannan mutumin nan ya yi haka? Kalli yadda bayin Allah nan suka shiga cikin wani hali saboda junansu. Soyayyar ɗa da uba na fassara kanta a tsakaninsu. Lallai ko a ƙiyama hisabin Fafa ba kaɗan ba ne. Sai da ya ba su lokaci ya tabbatar sun ji juna sosai kafin ya ƙarasa ya fara ƙoƙarin ɗaga ta daga cikin Abban. Sai dai kamar mayen ƙarfe da ya ɗago ta koma, sai da ya haɗe fuska sannan ta bar jikin Abba. A haka ma tana zaune dab da shi bakinta a tunzure, lamarin da ya ba wa Saif dariya, sai dai bai yi ba ya girgiza kai kawai. Sannu ɗana, fatan dai kanka baya ciwo ko na wannan hayaniyar? Sai da ya zauna a gefen hagun abbanta yadda suka sa shi a tsakiya, kana ya amsa da murmushi a fuskarsa. A baya ciwo Abba, bacci dai nake ji. Sai dai ba zai samu yanzu ba don akwai mutanen da zan gani. Ya ce Allah ya albarka ya ƙara ɗaukaka, amma dai ya kamata a dinga hutawa ƙwaƙwalwa ta samu sauƙi ita ma ko? Ya ce insha Allah Abba, ya jikin naka? Ya ce na samu sauƙi sosai. Da za ka ji mani da ka bar maganar fita wajen nan. Ya ce no, ba zai yiwu ba Abba, dole za a duba ka sosai sannan a yi maka aikin da ya dace ka kuma huta jikinka ya samu sauƙi. Ya ce to ai shi kenan tun da ka dage. Ya maganar Suhaiman Abba?
An samo ta? Ya ce eh, tana ma gida, an kai ta tuni. Ya ce to Allah ya maka albarka, na ji daɗi domin ba na son zamanta ita kaɗai, gashi kuma ni ɗin ne kaɗai danginta, sai kuma da ta samu sai kuma ku da ta samu yanzu. Don Allah ka kula min da ita sosai, don ita ta ɗauke min kewar ku lokacin da na rasa ku. Kar ka damu Abba, ko kare ka nuna kana so za mu ƙaunace shi da dukkan zuciyarmu, don ba mu da wanda ya fi ka, bare kuma mutum mai daraja. Allah ya ji kan aminina, ba iya kamarsa ka kwaso ba Saifuddin, don ka haɗa da sarki kamar Rumana, amma kalami, nutsuwa, daɗi da sadaukarwarka nasa ne, tabbas ka yi gadon halin ƙwarai. Murmushi kawai Saif ya yi yana wa mahaifinsa addu'a a ransa, kallon Afiya da ta lafiya a jikinsa Abba ya ganin ta yi shiru ba ta ce komai ba. Yaya dai baby? Wai tsaya ma, da ke da Ammar da shi kawun naku kaɗai kuke rayuwa a baya ko kuwa? Sai a lokacin sunan ya faɗo mata a yadda ta zabura zaune tana dafe kai ya sa duk suka shiga tambayar ta lafiya, lafiya kuwa, wanda bata iya amsa masa ba sai da sarawar da kanta ya yi ya lafa. Anna ta ambata. Kallonta suka yi cikin rashin fahimta, don haka ta warware musu komai game da Anna. Ba bata lokaci sai ya kira waya tare da ba da umarnin a yi masa bincike kanta. Haka kuma ya kira can tsohon garin da suka baro, wato Salka, ya sa nan ma a bincika masa ita. Ba daɗe ba aka kira shi aka sanar da ita ai tana tare da danginta a can wani ƙauye. Bai yi ƙasa a gwiwa ba ya ce a taho da ita tunda ƙauyen cikin nan garin ne, tafiyar ba mai nisa ba ce, awa 2 ne a mota. Sun daɗe wajen Abba inda Saif ya tabbatar masa tafiyarsa Indiya a gobe ne da rana. Zai tafi shi da Yaya Ammar da kuma Shirem. Shi zai zauna don hankalinsa ba zai kwanta ba har sai an zartarwa da Fafa hukuncin da aka yanke masa. Kar su kuma yi musu ƙofar rago. Ai kuwa tuni uwar Daru Afiya ta tada ɓallin ita ma fa za ta je. Ganin yadda Abba ke murmushi alamun shi ma yana son ganin ta a kusa da shi, ya yarda ya kira aka fara mata processing abubuwan da ya dace domin a shirya tafiyar da ita. Ko da suka isa gida a falo suka tadda Anna zaune cikin su Hajiya Kaka ana hira. Ammar a gefenta, wani ihu Afiya ta fasa ta yi kanta da gudu ta faɗa mata. Dariya suke su duka kafin kuma ta fashe da kukan, lamarin da ya sa Anna ma hawaye tana tuno yadda aka raba su da ƙarfi da yaji. Wato abin da ya faru lokacin da ta ce za ta je gida ta yi sallama da su ta tafi. A hanya aka tare ta da 'yan daba da makamai da komai. Suka mata gargaɗin babu ita babu gidan Alhaji Mahmud. Ko da ta amsa musu jiki na ɓari ɓari wajen ta ɗau waya ta sanar da Fafa abin da ya faru ne bata wahala ba, ya tabbatar mata da shi ya sa a yi mata hakan don baya buƙatar ta a cikin rayuwar 'ya'yansa. Ta janye jikinta, in ba haka ba za ta baƙunci lahira. Duk irin ɗimbin so da ƙaunar da take musu haka ta haƙura ta koma can ƙauyensu na ainihi ta zamanta. Wayarta ƙarƙashin kaya ma ta sa layin kuma ta ɓalla layin. Ashe lokacin saboda akwai target a ransa ya sa ya sallame ta, kai Fafa akwai baƙar zuciya. Bayan koke-koke aka shiga hira da taya juna farin ciki, yayin da shi kuma Saif tuni ya shige ɗaki cike da gajiya. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Bisalam.